Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mai karatu, mun sake zuwa domin ci gaba da darasinmu na littafin electronic da Hausa, kashi na biyar, e-machine kenan, inda muka yi magana a baya akan DC motor da rabe-rabensa. Yanzu abu na ƙarshe a cikin wannan babin ko abin da ya shafi motor shine special motors. To, special motors shine dukkan wani motor wanda aka kera shi domin aiwatar da wani aiki na musamman. Su suna da yawa, amma ga kaɗan daga cikinsu kamar haka. Ma'ana special motor ma ba za mu ɗauki gaba ɗaya ba, za mu ɗauki wasu daga ciki, wanda ko kuma muka zo practical za mu iya nuna wasu daga cikinsu da aikinsu. Na farko akwai servo motors. Servo motors wani irin motor ne wanda yake aka kera shi domin ya dinga juyawa, amma da wani abu ko ya ɗauka, ya dinga juyawa da wani abu ko ya ɗauka, amma shi juyawansa yana yi ne gefe da gefe, ma'ana gefe ɗaya sai gefe ɗaya, ma'ana baya juyawa a take. Sannan ana iya ƙara masa ƙarfi. Ana amfani da irin wannan motar ne domin ƙere-ƙere da kuma sarrafa mutum-mutumi da sauransu. Ma'ana servo motor ba irin juyawan moto haka yake ba. Moto da muka yi magana a baya su guduwa suke wu ba tsayawa haka. Rotation ɗin ko ya zama clockwise ko anti-clockwise. Saurin kuma akwai PRM da ake faɗa, rotation ko revolution per minute. Za a ce a cikin minti ɗaya zai iya guduwa so 2,000 da kaza, 3,000, dubu gwargwadon gudu. Amma shi servo zai yi dama, in ka sake danna sai ya hagu, kuma ba guduwa yake ba, kawai juyawa sai ya tsaya, sai yake juya kamar irin juyawan agogo haka. Ba ma irin na agogo ba, agogo yana tafiya ba tsaya sai batir ya kare, shi ya kyak so ɗaya juya sai ya tsaya. To dama an yi sa ne don a yi amfani da irin su a moto, irin kamar in cewa me mutum mutumi, robot. Ana amfani da su a robot da wani kere-kere haka, kamar wanda kake gani ɗin nan. Kaga yanzu kamar wannan ana kere-kere ne da shi, ko kuma irin mutum yana so ya haɗa wasu abubuwa da Arduino, to za ka ga a cikin kit na Arduino akwai wannan. To wannan ma shi ƙarfi ne zunzurutu, amma ba gudu, ana ayyuka na musamman da shi. Wannan shi ake cewa servo motor. Akwai kuma direct drive. Direct drive motor wani irin motor ne wanda yake da ƙarfi amma ba shi da sauri ko gudu. Ana amfani da shi ne wajen yin aiki na ƙarfi na musamman. Wato kamar a jikin wannan ma kwanaki mun nuna a wani practical da muka yi akan kafin ka sayi e-bike. To akwai direct drive motor, suna da ƙarfi amma kuma babu gudu. To akwai kuma linear motors. Mene linear motor? Linear motor wani irin motor ne wanda ake kunna shi da wutan AC, sannan kuma yana aiki da controller. Ana amfani da shi ne wajen sarrafa robot ko kuma kayan likitanci na asibiti da sauransu. Ma'ana robot haka ko kuma irin abubuwa na asibiti, ya juya nan wajen ana buƙata ya abu kaza, ya sarrafa nan, ya juya nan. Duk dai abu dai na misali a artificial intelligence da ake faɗan nan, ana amfani da irin wayannan motocin. Sai kuma stepper motor ko kuma stepping motor. Stepper motor ko stepping motor shi ma wani irin motor ne mai juyawa ɗaɗɗaya, ma'ana in ya juya gefe ɗaya sai ya tsaya, in ka sake a kunna shi kuma sai ya juya, sai ya sake juyawa gefe ɗaya. Ana amfani da shi ne ta wajen juya mutum-mutumi, ma'ana robot kenan, da kayan aune-aune na asibiti da kyamara masu ƙwaƙwalwa, ma'ana surveillance camera ko wifi camera da muke faɗa. Wayannan wireless ɗin zaka ga akwai sensor a jikinsa, yana idan mutum ya zo misali, sensor yana kallon ka sai ya dinga tracking, ana kiransa auto tracking. Ka kunna, mutumin ya yi dama zai bi sa, in ya hagu zai bi sa. Sabanin a kyamara tsaye haka irin na wannan, zaka ga shi sai ka shiga gabansa zai ɗauke ka. Amma irin wannan surveillance camera da yake tracking, shi duk inda ya ji sensing na wannan sai ya juya yana kallon wajen. In ya ji ƙara a nan ko ya ji motsi, akwai sensor ɗin na ƙara, akwai sensor na mutum, akwai na dabba, akwai na motsi. Duk yadda ka seta shi kawai sai dinga juya. To ana amfani da wayannan motocin ne masu juyawa da irin wannan, ana kiransu stepping motor. Ga hotonsu kamar yadda kake gani. Sannan akwai universal motor.
Universal motor shine wani nau'i na moto na komai da ruwanka, ma'ana yana amfani da wutan AC da DC duka domin sauƙaƙa mai amfani da shi aiki na musamman. Ma'ana in ka sa mar batir zai aiki, in ka sa wutan NEPA zai aiki, AC da DC duk yana ɗauka. Sannan yana da ma'ana range na voltage da yawa kenan, baya ƙonewa, dan wutan AC yana da voltage 200 da wani abu, da DC kuma 24, 36, 47 da sauransu. To a nan kuma za mu ga difference between AC and DC motor, me bambancin su? Duk aiki ɗaya suke yi, ka sa musu wuta su baka motsi, sai dai nan a samar wutan DC, nan a samar wutan AC, amma kiran cikin su din ya ɗan sha bamban. Duk da a nan wajen gashi nan bara mu iya yayi dishi-dishi haka ta wajen karatun, amma za mu karanta abubuwan da bambance-bambancen su, mai karatu sai ji. Sai muka ce AC da DC motor duka suna da nasu nasarori da matsaloli, ma'ana akwai advantage da disadvantage nasu wanda ya sa ake zaɓen su. Ga wasu daga cikin bambancin su kamar haka. To tun da nan wajen ba mu yi da Hausa ba, sai mu bi abubuwan ɗaɗɗaya haka gwargwado mu fassara. AC motor, nan kuma gefen ɓangaren DC motor. In ka ji abu ɗaya a nan, to daga wannan farin zuwa nan shi kuma na DC ne. To da farko, an electrical machine that convert AC electrical energy into mechanical energy, wannan mun faɗa baya. AC motor kawai zai juya wutan lantarki ne na AC zuwa mechanical energy, zuwa motsi. DC kuma fa zai juya electrical energy ne na DC zuwa mechanical energy. Wannan shine definition nasu. Abu na biyu, it is powered by alternating current AC. Ita wannan ana kunna ta da wutan AC. Wannan fa, it is powered by a unidirectional direct current DC, ana kunna shi da wutan DC. Nan fa, there are two main type of AC motor: asynchronous induction motor ko kuma induction motor da kuma synchronous motor. Akwai asynchronous, akwai synchronous motor kamar yadda muka faɗa a baya. In muka zo ɓangaren DC kuma, there are two main types of DC motors: akwai brush DC motor, akwai brushless DC motor ko BLDC motor. Wannan ma mun faɗa a baya. In muka zo wajen AC, AC motors can be single phase and phase kai, sai aka sa ma a cikin bracket aka ce phase and neutral as input. Aka sa mar waya biyu, ɗayan phase ne ko live ne, ɗayan kuma neutral, layi ɗaya kenan. Or three phase, three line of live wires as input, ko kuma ka sa masa waya uku duka live ne, 1 2 3, ko L1, L2, L3, duka ba neutral, layi uku. Wani motan yana amfani da layi ɗaya, wani motan kuma yana amfani da layi uku, kamar injin nika na da, ko injin surfe ne ko injin nika da aka ga lokacin ana yara. An ka kai ga wuta kuna gani a kunne, amma sai a ce muku ai ba wuta. Me ma'anan ba wuta? Ba layi ɗaya. In layi ɗaya babu shi baya aiki da layi biyu, sai ya samu 3 phase. Ko kuma akwai layi ɗaya ba biyu, dole sai an jira an kawo so an gyara sannan za a aiki. Haka za ka ga akwai a abin nan, gashi nan irin manya-manyan mashin da ake fuje-fuje da drilling da milling mashin da sauransu, za ka ga duka yawanci irin na da suna amfani da 3 phase. Sabanin DC, DC a single phase having two line as input, positive and negative. DC motor shi kawai layi biyu yake, layi waya biyu yake buƙata, ɗaya ja ɗaya baki, ko kuma ɗaya negative ɗaya positive, ko ɗaya plus ɗaya minus. Shi baya bukatan wasu layi uku, kawai layi ɗaya ne kuma wutan batar. A nan kuma the AC input, the input supply to the armature is AC, so it does not need commutation. Shi a motor na AC, input ɗin ana sa shi ne ta ɓangaren menene? Supply to armature. Armature ne ake ba wutan, don haka baya bukatan commutator. Amma an ka zo ɓangaren DC fa, need commutation the DC input into AC. In ka samar wutan DC din, ana buƙata ya sarrafa shi ya mayar da shi wutan AC, don haka yana bukatan commutator ko yana bukatan commutation. In ka zo gefen AC, the armature is always stationary, known as stator. Shi kullum armature shi a waje ɗaya yake a tsaye, kuma a shi da a stationary ne, a tsaye, baya motsi ko baya juyawa, don haka shi armature shi ne stator. Idan muka koma wajen DC kuma, the armature in brush DC motor rotate, also as known as rotor. Shi armature sa shine rotor. Aka ce rotor mai wainuwa din, stator kuma ko Stationary mai tsayuwa ɗin wanda shi ake juyawa a kansa. Don a wutan a motan DC ne, armature ne mai juyawa. Idan kuma aka zo wajen AC fa, armature ne a tsaye. The input supply to stator does no need for carbon brush. A wutan AC ba a bukatan, motan AC baya bukatan brush. The input is supplied to the rotor, does is need carbon brush and commutator. Amma a moto na DC yana bukatan commutator da kuma brush. It does not generate any noise and operate smoothly. Moto na AC yana aiki ne smooth haka, ba ƙara, ba wasu shirme, ba ihu. Saɓanin the brushes slide along armature generate noise and spark. Amma a wutan motan DC, wayannan a brush ɗin yana yawo ne ko yana goguwa akan armature ko kuma yana goguwa akan wannan ƙarfe da muka faɗa ɗin na wannan na jikin armature, wannan jan wayan. To yana goguwa akai commutator kenan, don haka zaka ji ƙara, sannan kuma akwai spark na wuta, yana tartsatsin wuta a wutan moto na DC. In muka zo wajen AC, its offer increase output power. Shi zai iya baka output power mai ƙarfi, amma it offers a wide range of speed control. Shi kuma a wutan DC ana iya yin control, zai baka control ɗin speed, ka rage ka ƙara. Saɓanin AC ba wannan ragewa da ƙara ɗin, amma akwai ƙarfi. Wannan kuma ba akwai ragewa da ƙarawa a wutan DC, a motan DC. The input supplies can be single phase or three phase. Wutan da za ka sa a motan AC zai iya zama layi ɗaya ko layi uku. The input supply is a DC source such as battery cell and solar panel, etc. In ka zo wajen a moto na DC kuma, source na wuta ɗin za ka iya sa masa batir, za ka iya sa masa cell, za ka iya sa masa solar panel, zai aiki. Saɓanin AC kuma baya ba kunna shi da batir. It use as AC mains as its input supply. Shi yana amfani da wutan NEPA ne a matsayin input. Wannan fa, it uses store backup power from battery. Shi kuma yana amfani da batir da aka tara wuta a jikinsa aka aje, za a iya kunnawa lokacin da ba wuta. Nan fa, its direction can be reversed by changing the polarity of starter winding in a single phase and swapping any two terminal in a three phase. Idan a moto na AC ne, in ka ce kana so ka yi reverse kamar yadda shi baya, misali a ce ka haɗa wani abin nan naka, ka haɗa wani a wannan naka, misali a ce ka haɗa, me zan ce, ka yi wani construction naka, kana so ka yi amfani da shi mai taya uku haka ko mai taya fudu, domin yana buƙatar reverse, yana buƙatar koma baya, ko ka yi wani construction naka, to dole za ka buƙaci reverse. To moto da ka yi amfani da shi ɗin na AC ne, reverse na san kana so ka yi, dole hanyar reverse akwai wahala. Ko dai ka canza polarity na starter winding ɗin, kaga dole yana buƙatar buɗewa sannan ya maka reverse, ko dai kuma ka yi a terminal ɗin 3 phase ɗin, ka ɗauki waya na Y ko na V sai ka kawo sanan, mana ka canza wayan winding na layi uku da ya shiga, sai ka canza zai reverse. Amma idan a moto na DC ne, its direction can be easily reversed by changing the polarity of input DC supply. Shi kuma kawai polarity na input din zaka canza a moto na DC. In ka ɗauki negative ka komar da shi positive, positive ka komar da shi negative, ka canza kan kawai, shikenan ka riga ka sa shi reverse. Kawai wayan zaka canza, ka ɗauki ja ka kai sa wajen baki, baki ka kai sa wajen ja, zai ma reverse. Amma wancan fa dole sai ka canza winding idan a phase ɗaya ne. Idan a mai phase uku ne, sai ka canza waya tsakanin waya biyu ɗin. In muka zo practical zan nuna muku wannan insha Allah, a haka ba za ka gane ba. Abu na gaba, it is speed control. It speed is controlled by varying the input frequency. It use VFD for controlling their speed. Idan ka ce za ka yi controlling ɗin speed nasa, ma'ana saurin wannan moto ɗin, in dai na AC ne.
Dole sai ka sayi wani na'ura da ake kiransa VFD. VFD, menene VFD? Variable frequency drive. Wani abin nan ne wanda ka saya da shi tukun zaka dinga regulating, kana rage ƙarfin speed din. Amma idan a moto ne na DC kuma fa, kawai in ka samu potentiometer ka ko ka samu PWM, pulse width modulation, aka iya hadawa, ko kai ma da wasu 'yan resistor da dan wannan naka kawai ka hada, sai ka dinga control nashi ta wajen rage gudu da karawa. Amma ne moto ne na AC, sai ka nemi wancan na'uran da ake kira VFD. To kaga akwai wahala. Abu na gaba, it requires less maintenance and it cost effective. Shi kuma a moto na AC dole yana bukatan maintenance, dole yana bukatan kulawa. A shi bai da kulawa sosai, baka bukatan canza brush, baka bukatan wasu abubuwa. Amma aka zo wajen DC fa, it requires frequent and costly maintenance that they are costlier than AC. Shi kuma yana costing ɗin mutum sama da AC, ma'ana yana bukatan kulawa, canza brush, wasu abubuwa, ya dan cinye nan wajen, yayi spark. Dan haka da za ka sayi moto na AC a ₦10,000, sai ka sayi moto na DC a 5,000. Ma'ana a ƙarshe kuɗin da ka kashe wa moto na DC ba mamaki zai costing naka 15,000. AC kuma yana zama sa a ₦10,000 ko 11,000. Me ya faru? Saboda wannan yana buƙatan kulawa da sabis da canza wasu abubuwa, na AC kuma bai da wannan ɗin. Abu na gaba, the magnetic field rotates while the armature is stationary. In a moto na AC ne, magnetic field din shine ya zama rotor, shi yake rotating, a lokacin da kuma armature din shi yana tsaye a waje ɗaya. Amma muka koma ɓangaren moto na DC, magnetic field is stationary, magnetic field din shine a tsaye, while the armature rotate, armature din shi yake juyawa. Abu na gaba, the torque decrease with increase in speed. Lokacin da a moto na AC, torque din, ƙarfi yana raguwa lokacin da ka ƙara speed. Speed in ya ƙaru sai kaga ƙarfi ya ragu. Amma in muka koma wajen moto na DC, it provide a constant torque over wide range of speed. Shi kuma duk tafiyan da ake yi, duk speed din da kake yi, duk yadda ka ƙara gudun, torque din, yadda baturensa ya dan haka yake, torque din baya raguwa, karfinsa din baya raguwa, na ɗaukan kaya ne ko na wani abu. Amma shi na AC, gudun ka ƙara dole ka haƙura da ƙarfi, amma shi na DC ba haka ba ne. To kaga nan akwai advantage, sai ka san wanne za ka zaɓa. Sannan AC motor has relatively low efficiency due to induction current losses. Shi moto na AC, induction current din yana batawa, yana raguwa, don haka efficiency sa, yanayin ƙarfin aikinsa da inganci yana raguwa saɓanin na DC. DC motor has high efficiency because the magnetic field is generated by permanent magnet, domin shi yana amfani da permanent magnet, don haka efficiency din yana da yawa. Amma shi AC yana amfani da electromagnet, don haka lokacin da current ya kaɗan ko induction din ya kaɗan, zaka ga shi ma ƙarfinsa zai ragu. To abu na gaba, all and not all AC motor are self-starting and require external equipment to start. Ba dukkan moto na AC ba ne yake iya kunnuwa haka, dole ana buƙatar makunni na musamman ko abin da zai kunna shi a waje, saɓanin na DC. Sai ya ce maka all DC motor are self starting motor. Shi na DC kuma self starting ne, in ka samar batir kawai wuwu ya fara kunnawa, sai dai kai ne ka sa switch kake so za ka kashe. Amma shi wutan AC, bayan ka zo ka kunna wutan ma, akwai wani abu da yake kunna shi moto na AC, kamar irin na daga ruwa ɗinnan za ku ga na inji da sauransu. Bayan ma an kunna wuta din ko an kawo wuta din, akwai abin da zaka kunna sannan ya aiki, yana da makunni, sabanin na DC. Abu na ƙarshe, the AC induction motor is most used electrical motor in the domestic and industrial section. AC induction motor is the most used. Shi AC induction motor din ana amfani da shi ne dole, shi inda ake amfani shi ne a domestic da industrial. Domestic shine amfanin gida, industrial kuma abin da ya shafi na company, such as is a drill machine.
Kamar drill machine irin na fuje-fuje da goge-goge wanda ake huda karfe a goge nan wajen a yi kaza, drilling machine. To za ka ga menene a jikinsa? Dole abin nan ne a jikinsa, AC motor, wanda kana so ya ingantaccen aiki da gudu. Sannan water pump na jan ruwa, duka AC motor ne. Sannan fan AC motor ne. Washing machine AC motor ne. Blowers na wanda yake fitar da iska, duka AC machine ne. To sai ya ce maka na DC fa, use in application requiring precise position control. Ana amfani da shi ne a wani bangare da ake bukatan sarrafawa na musamman, and high torque, kuma ana bukatan karfi, kuma ana so a dinga control din wannan speed din, such as lift, kamar a lifter, abinda zai ɗauki mutum ya kai sa sama a jibeni da sauransu, ko kuma crane, irin abubuwa masu daga karfe daga a kamfanoni inda ake ɗage-ɗagen abubuwa, ko kuma conveyor belt, irin wanda za a ɗaura kaya ya dinga kaiwa ko a cikin kamfani ko a irin su airport da sauransu. Za ka ɗaura jakanka sai ka je ka ɗauka a gaba. Wannan duk suna buƙatan ƙarfi, suna buƙatan control, don haka ake buƙatan DC motor a wajen. Also small motor in embedded electronic. Sannan kuma irin kayan wutan electronic wanda a jikinsu akwai motor a ciki, suna wani motsi, to ana bukatan DC motor ne a wajen, ba AC ba. Sannan kuma small toys, irin kayan wasa na yara ƙanana, duka DC motor ne a cikinsu. To shine malam ya kawo, kuma muka kawo bambanci tsakanin AC da DC, ga kuma advantage da disadvantage nasu, ga yanayinsu, wanne za ka zaɓa in ka tashi yin aiki ko ka tashi wani construction naka da sauransu. Wannan shine karshen abin da ya shafi moto. A darasinmu na gaba, insha Allah, za mu tashi akan generator. Dama muka ci abu uku ne: moto, generator da kuma transformer. To mai karatu, kar ka manta, wannan karatun yana zuwa ma ne a tashar mu na Shaukat Kwamfuta. Idan baka yi musharaka ba, ka je ka yi subscribing, ka jira mu. Duk wanda yake bukatan wayannan karatuttukan kuma ka yada kafin nan da wani lokaci mu ga yadda makarantar namu za ta bunƙasa ko kuma channel ɗin zai bunƙasa, saboda ya famu ƙarfin gwiwa na lokacin da za mu tsaya tsayin daka kuma mu ci gaba da watsa irin wayannan abubuwan. In Allah ya kai mu, insha Allah, zama na gaba za mu tashi akan generator. Sai mun haɗu a wancan lokacin. Wassalamu alaikum.